Zaman gida da hukumomi suka umarci jama'a su yi a sakamakon cutar coronavirus ya sa mutane da dama suna kukan matsi na rayuwa. A saboda haka ne wasu ƙungiyoyi da wasu mutane suka ƙudiri tallafawa marasa ƙarfi, musamman a wuraren da matakan gwamnati na rage raɗaɗin rayuwa ba su kai gare su ba. Har yanzu ga rahoton Ilyasu Kasimu daga Jos.
Malama Lami Adogi kenan take karɓar tata gudunmawar daga hannun Malama Tesi Gata ta ƙungiyar Grace and Light International Ministry.
An riga an yi lockdown mako da ya wuce, kuma mu da kanmu mun sani cewa mutane sun sha wuya. Waɗansu suna kiran mu, muna aiki da jama'a ne kuma marasa galihu. Da yawa kuma sun ta kiran mu a waya, yaya za su yi da wannan rayuwan? Maganan lockdown ya zama damuwa, shi ya sa muka yi tunani muka nema wani ɗan abin da zai taimaka.
Wayannan mutane suka bi gida-gida suna gaya mana suna da ɗan wani abu da za su zo su taimaka min. Domin mai gidana nakasassa yana da ciwo shekara 10, ina kuma da yaran yan uwana da suka rasu suka bar min. Wannan zai taimake ni sosai, har ma wata ɗaya zai kai ni, domin abinci yanzu ba a ci da yawa.
Ita dai wannan doka ta lockdown, gwamnatin jihar Plateau da ke arewa ta tsakiyar Najeriya ce ta kafa ta a matsayin wani matakin daƙile haɗarin yaɗuwar cutar coronavirus disease ko COVID-19 a taƙaice, wacce a yanzu haka ke ci gaba da yin ta'adi ga duniya. Kuma Malama Lami tana ɗaya daga cikin mataye kimanin 100 da suka zo harabar ƙungiyar da ke unguwar Don a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa domin su karɓi irin wannan gudunmawa.
Mun yi sayayyan masara da shinkafa da shuga da su magi da wake, fata zai taimake su, mutane 100 suka samu.
Cikin kwanaki 2 wanda mun zauna cikin gida, mun samu dama da don rashin abinci, shi yasa ina murna wannan lokaci domin wannan tanadi wanda aka yi mun.
Ina ce ma mutanen nan da sun tanada wannan, Ubangiji ya barkace su. Amma baba, abun da muke so shine Ubangiji ya doke ciwon, ya doke shi, ya bar mu mu yi noma.
Baya ga irin wannan hoɓɓasa daga ƙungiyoyi irin su Grace and Light International Ministry, shi ma kamfanin yin kayan masarufi na Nasco Group mai headquarter a Jos ɗin a bar shi baya ba wajen bayar da tasa gudunmawar ta rage raɗaɗin zaman dole a ɗaka da matsalar coronavirus ko COVID-19 ɗin ta haifar.
So kowane truck ɗaya yana cike da biskit da cornflakes, a trailer ɗin kuma yana cike da sabulu da na wanka da na wanke hannu da sauransu. Akalla kusan miliyan 65 duka-duka kayan. Kuma kayan nan za a raba su ne a state uku, a Lagos da Ogun State da birnin tarayya Abuja. A sabili da cewa wannan wuraren na aka fi samun yadan wannan mugun ciwon, da kuma Jos.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.